Shirka ga da ta zama muna ruwan dare, duk da wani abu za shi sai ya ce don Allah da annabi, kuma in ka ce ba a yi sai ya ce kai maƙiyin annabi ne. Ina tambaya malamanmu na zaure, ina malamanmu na zaure, kuna kusa? Abin da ke babu mamaki da kowa, gare ku muka yi risala, gare ku muka yi askari, gare ku muka yi mutasar, gare ku muka yi a ƙarar misaliki, dukkan waɗanga littafai wane na ya ce a rance da annabi? Ƙalubale ga duk wani malamin zaure ya zo shi faɗa mana. Amma kuma in muka zo muka ce ba a rantsuwa da annabi, sai ku ce muna wai mun ba mu san girman annabi ba. Mai risala mu fara da shi ya a babul aimani mi ya ce? Man kana halifan fali halif billahi au liyasmut. Dukkan mai rantsuwa ya rance da Allah ko shi shi. Ya ce Allah da annabi. To don mi kai mallan, kai da kanka kai ka fara rantsuwa ka ce Allah da annabi? Har jahilai sun jiya mallan ya ce kowa sai ce. Menene amfanin risala da ka karanta? Idan ka bar risala ka koma askarinka, mai askari ya ce ba a rantsuwa da wuri ko kabana, ba a rantsuwa da mutum ko annabi na. Koma askarinka mallan da ka karanta. Kun mun mu da askari kun koya muna, kuma an muka ce ba a yi sai ku ce wai mu makiyan annabi na. Shi ma mai askari makiyan annabi ne? Ka koma mai mutasar ɗinka, mai mutasar sai da ya kawo siffofi da ayyuka na waɗanda ake rantsuwa da su da siffofin Allah, amma a wajen korewa da ƙaba da annabi da dukkan wani abu sai da kore shi sama da abu 10 ya kore ce duk ba a rantsuwa da su, da annabi da mala'ika da Jibrilu da ƙaba duk suna ciki, ya ce da Allah ɗaya ka yi. Amma in muka zo muka cewa ba a yi da su, sai ku ce muna wai ba mu san karatu ba. To ku an kusan karatu, ku da kun koya muna. Mai a ƙaramin saliki haka ya faɗa. Amma dan mi kuke mai da wannan abin da laƙani? Ku malamai da kanku kuna rantsuwa da Allah da annabi. In jahilai ya ce ga jiya gare ku, mu mun ka faɗa ana gane mu ƙananan almajirai, sai a ce ko malam wane ya ce balle mallam wane. Ku ji tsoron Allah, ku cici bayan Allah ga amanar da Allah ya baku. Wallahi wannan risala da kuka karanta ba a kai ɗaya cime na ba a san larabci, a sani, a fahimta, a aiki. Idan ba ku yi wannan ba, kun ci amana ilimin da Allah ya baku. Kuma idan ba ku fitar da bayan Allah ba ga haƙƙin da Allah ya ɗora muku, wallahi da ku da su lahira sai kun yi da annan juna gaban Allah. Don haka malamai, kamin mu wace, duk mai risala, duk mai askari, duk mai aqrabul musaliki, duk mai muhtasar, in ya ji abin da muka faɗi ba gaskiya na ba, in ya bari muka tashi bai kawo ba, ya koma da ba yana ce ku ƙyale su, wallahi mu na haƙƙin Allah na. Ki zo ga mu, ya buɗe risala a karanta, shi buɗe askarin a karanta, shi buɗe aqrabu a karanta, shi buɗe muhtasar a karanta. Na taɓa ba da wata kissa. Wata rana ina cikin lungu, zan na wata makarantar mallam marigayi Malam Muhammadu, wa suka ce mai ɗanɗa, malam ɗanɗa, Allah ya gafarta. Na shiga kwarkwada sai duk da yarinya da wani mallami ana gaddama. Yarinya ta ce ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Shi ko mallami yana kallon yarinya jahila ta ba ta karatu ba, ya ce ana rantsuwa da annabi. Ita ko ta gana ne dan wandon ga ɗage, ta ga alamar nasu na da jakata, sai ta ce mallan da Allah salamu alaikum. Mallan na ce wa alaikum salam. Dan Allah ana rantsuwa da annabi? Sai shi na ƙoƙari jahiltar da yarinyar, sai shi kai mallan ta kai alshi Allah Allah ta shi ne banza da shi. Na ce a kai ko mallan, ai tambaya ta kai, ai in mutum tambaya za ka fahimci me yake nufi. Na ce ke me ka tambaya? Shin cewa ni ba a rantsuwa da kowa sai Allah, amma mallan ya ce ana rantsuwa da annabi, ana rantsuwa da Allah da annabi. Ni ce ke kice ba a rantsuwa da kowa sai Allah? Ta ce awo. Ni ce mallan, ni ce in ka da risala? Ya ce awo. Ni ce to don Allah shiga gida ɗauko mun risala. Mallan gaba ne gaɗi, saboda muna karatu ne ga ido ɗaya muka bin littafi, amma zuciyarmu tana bin abin da muka saba. Shi gani yake hujja ta yi na yawa, sai shaƙa da gudu ya ɗauko risala. Ya ɗauko risala, nace buɗe babu almani. Ya buɗe babu almani, nace karanta mana in jiya. Ce man kana halifan fali halif billahi aw liyasmut. Ya diba ya koma, nace ƙara karanta da nace in ce to kaji mai risala abin da yace. Nace to ba a rantsuwa da kowa sai Allah, wanda ba ka kan baki ne ya ce annabi.
Ni ce a ce to ka gani ba rantsuwa da annabi. Iyalai ta ce Allahu akbar. Sai ga ma na riƙe da sallah da makarkata. Ni ka dun bashi ne da sa ta ga hannu. Saboda karatun da muke ƙasar ga ba karatun fahimta na ba mafi yawa. Ga risala gaban ka ka ruhe, amma ka iya ta kwas, amma ka rasa gane menene ta hana ka. Ga Nura Albabe kana kansu da mutane, amma kana aikin da Nura Albabe hana. Ga bayanin bidi ga hannunka kansu da mutane, amma kana aikin abin da bayanin bidi ya hana. Ga iya suna gaban ka kullum ka kanta da mutane, amma kana aikata aikin da iya suna ya hana. Ga ayyuka nan da yawa. Wallahi mun ji tsoron Allah. Wannan ilimi ba dan a karanta ɗaya ne ba, wallahi don aiki na Allah biyun bashi.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟
Kabura.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ta'ala yake kira ga masu imani, ya ce don me kuke faɗa ba ku aikatawa? Mallan, me yasa ka karanta da mu baka aiki da bai karanta ba? Kuna da zargi a wajen Allah da babban laifi, kuna faɗa ba ku aiki. Don haka mu koma ma littattafan shehu, mu koma ma littattafanmu da muka karatu, mu gane menene a cikin hani, mu ɗeba son rai cewa ka aikata abin da a gaskiya ba izala ka biya ba, Allah ka biya, annabi ka biya. Ka bar cewa ka a ce ma ɗan izala, kai mai biyar gaskiya kake, ba mu ba su ka ce ɗan izala hake. Yanzu izala buɗaɗɗiya ta kai sai ta buɗaɗɗiya ɗiya ga sunan kamar hurdudu ko ta buɗaɗɗiya yanzu ɗan ga sunan ƙarshe. Kakkace ɗan izala hake, ce kai abin mai biyar gaskiya hake, abin da kanta ga ta yi aiki da shi. Izala bar mu da kayan mu sunan ko shi a ba kaso bar mu da shi.